Ai faduwar bakar tasa, ai ragas. Duk da mun san 100% Peter Obi ya fi ƙaunar 'yan uwansa da mu, gwara mu zaɓi Obi ɗin, mu da ku dukan mu rasa, ko ku rasa mulkin, mu ma mu rasa abin da muke bukata, inda ɗan uwanmu muka zaɓa a tafi a haka. Ayo, ai dama mun zo mun zaɓi ɗan uwan namu ma lokacin da muka haɗa kai muka kada Jonathan, ɗan uwan namu ya zo shekara 8 bai tsina na mana komai ba. Yau dan yanzu ma mun ƙara zaɓa Peter Obi. Iya babban abin da ake tsoro da Peter Obi shine in an zaɓe shi, ƙarshe zai tattara ya mai da komai kudancin Najeriya ɓangaren Biafra, ɓangaren can gurin, ƙarshe ma a tattaro a koro 'yan arewa. Shikenan kun ga an raba Najeriya. Dama mu in an raba ta ɗin ma haka muke so, domin da wannan zaman dama tsaga tsinanniya aka yi, kowa ya kama gabansa, ya fi mana sauƙi. Saboda haka to muna tabbatar muku da cewa idan kun tafi a haka, to fa muna da wata hanya, domin addinin Musulunci bai hana mu in mun rasa yadda zamu ba. Wallahi da mu zaɓi munafikin musulmi wanda ake haɗa kai da shi a cutar da musulunci, da mu zaɓi waɗanda suke su ne arnan arewa, da mu zaɓi gwamnatin gungun da arnan arewa da sun mafiya ashaddu waɗanda sun fi tsanar musulmai da musulunci a Najeriya, wallahi da mu zaɓe su gwara mu je mu zaɓi inyamurin da mu da su za mu yi ragas, ta yadda mu ɗin idan mun je can kudin a koro mu, su ma arnan arewan in sun je a koro su, mu da su kowa ya ragas. Saboda haka muna shelantawar al'ummar mu, idan Tinubu da jam'iyyarsa ta PDP, ta APC kai, suka matse mu, muka nemi mafita muka rasa, ƙarshen mafitan mu in dai Peter Obi ya tsaya takarar shugaban ƙasa, muna tabbatar musu wallahi za mu yi Peter Obi, mu da su kowa ya rasa. Kuma idan Peter Obi ya ci zaɓe a Najeriya, mun rantse da Allah babu wanda ya sai ya danne masa. In kun iya danne wa Atiku, ko za ku iya danne wa Kwankwaso in ya ci zaɓe, Peter Obi in ya ci zaɓe, billahi lazi kun yi kaɗan, kun sha kurɓu da ƙuna ku danne wa Peter Obi ƙuri'a. To sai mu tattara mu zaɓar, mu sauke ku, mun yi ragas, mu yi asara duka. Wannan shine saƙon da muke aika muku da shi. Idan kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira in kun gyara abin da muke zargin kuna zaluntar mu. In ko ba ku gyara ba, to muna masu tabbatar muku da cewa mu da ku wallahi za
Daga cikin abin da na gani mafi tashin hankali, wanda ba ma wanda ya kai wajen mutane 150 aka yi garkuwa da su daga jiya zuwa yau a jihar Zamfara. Wannan BBC Hausa ta wallafa abin. Amma kaga a ƙasan nan ba wanda ke magana akan wannan. Eh? Ba wanda ke magana akan. Yanzu ba zai baka mamaki ba a Najeriya, a daidai lokacin da ake kashe musulmi a Jos, ake wannan kone-kone, ake kashe-kashe, aka tura tawaga Bauchi, APC ta tura tawaganta, ADC ta tura, duka suka tafi. Me suka je yi? Wai ana menene? Ana farautan gwamnan garin ya dawo, kowanne yana ana farautan shi dawo jam'iyyarsa. Da APC da waye da ADC, duka abin da dukkan su ba wanda ya je, me yake cewa, gurin da aka yi wannan kisan. Kuma duka suna da haƙƙin su je ai, ba wanda ya je. Kuma gwamnatin tarayya, abin mamaki, ita ta tura tawaga daga nan ta zo, ba ta tura tawaga can ba. Can da surutu yawa sai aka ce shugaban ƙasa zai je da kansa. To ita kanta zuwan mata babbaya da ƙura, domin zuwan ya fassara mana me Najeriya take ciki, ya fassara mana kuma matsayinmu a wajen shugaban ƙasa, ya fassara mana matsayinmu a wajensa. Domin ko da ya je, abin da ya faru a cikin jihar Plateau, an kashe both musulmi da Kirista. Kuma a ina aka je aka yi harin? A cikin ina? A cikin unguwannin Kirista aka je aka yi harin, kuma an kashe both musulmi da Kirista. Ka ce wannan harin ba intentionally aka yi don a hargitsa jihar ba? Kun fahimci abin da kyau? A yi haka saboda su Kiristoci su fusata, su cewa suka kawo harin, su ce musulmai suka kawo harin. Saboda a ina aka kawo harin? A unguwannin Kirista. To amma kuma da aka tashi kai harin, sai aka kashe duka musulmi da Kirista. Inda Kiristoci kaɗai aka kashe, ba inda za da labarin da ake ba ma wannan da abin ya wuce da kake lissafi. Kuma tun kafin wannan matakin, uzina min qabl an ta'atina wa min ba'di ma ji'tana. Musulmi ana tare su a hanya a kashe su a Jos. An kashe Janar Alkali a Jos. An kashe matafiya sun je ɗaurin aure. Wa'annan muka tashi lissafawa ba za su lissafa ba. Iya wanda za mu yi tunawa za mu faɗa. Kuma ya kamata ko 'yan media da al'ummar musulmi ku ringa ajiye record fa. Akwai ranan da za a zo a tado da wannan record ɗin. Wannan record ɗin muna nan ajiye da shi, dan ba yafewa muka yi ba.
Duk ran da Allah ya bamu wani iko, za ku ga aiki da za a yi a kansa ga duk wani azzalimi. Duk ku ringa aje record ɗin abin da ake mana ta'addanci a ƙasar nan, ku ringa aje shi, ku ringa rubuta ajewa da kwanan watan, kar ku zama lusarai. Ku ringa ajewa, don su suna ajewa. Ka duba wannan yarinyar tsinanniya da barwara aka kashe ta, wannan wanda ta zage manzo Allah, har yau suna aje da record ɗin kisan yarinyar nan. Har gobe suna yadawa, suna cewa an cuce su, an zalunce su. Amma da shugaban ƙasa ya dira jihar Plateau, kawai inda ya tafi sai je ɓangaren Kiristoci ya musu jaje, ya kuma cewa zai ma yi ƙoƙari a sa kyamarori da za su ringa ba da tsaro suna ganin. Yanzu da Allah, 'yan ta'adda ba TikTok suke yi ba? Wannan ma ba kyamara aka haska, a su da kansu ke haska kansu. Ya ba ɗauki mataki a kansu ba? Dan Allah ka ji wata magana. Dan ta'adda da ke zuwa ya bidiyo a jihar Zamfara, a jihar Katsina, dan ta'adda da ke zuwa ya buɗe account, ya zo yana live ma, live program. Wai shi wannan ba ma fa CCTV da ya haska shi ba, a'a, shi ya kafa kyamar da kanshi, ya buɗe account da sunansa, ya ma ɗauko kuɗin fansa, ya ma yi communicating a kawo kuɗin fansa, ya ce bai isa ba a ƙaro. Kuma duka Minister of Communication yana da wannan abin a cikin record ɗin, kuma kiran an yi recording nata duka ana iya tracing ɗinsa. Shugaban ƙasa bai ce komai akan wannan ba, bai kuma je jihar ba. Musulmai nawa aka kashe a Maiduguri? Bai je ba. A lokacin da aka yi wannan ma bai ma ƙasar, kama hanya ya tafiya. Yanzu wannan suka ce yana tare da mu. Tun da ya ci mulki ka ya je jihar Zamfara saboda kawai kashe-kashen da ake ko jihar Katsina? Tun da ya hau mulki bai yi ba. Yanzu ga mulkin na nema ya kare. Eh, wasu kuma suna cewa duk da haka ai ya kamata a dawo. To ai ya kamata a dawo a yi shi. Ni ba ni da wanda dan takara, amma ni na baka kaje ka yi jojin da kanka. Amma dai mu za mu faɗi zaluncin da ake yi ko? Amma batun maganar zaɓe, ni na ruwana, kai ka sani. Kun fahimci abin da kyau? Ba wanda za mu nuna ma wanda za ka je ka zaba. Kai ba mahaukaci ba ne kai. Kai ba mahaukaci ba ne. Amma totally an yi failing ɗinmu, ko ba haka ba? An yi disappointing ɗinmu a matsayin mu na al'umma wa musulmi. Yanzu idan da zan yi wata magana mai zafi, sai a ce za a turo DSS su zo su fara bincike na, zo yi ƙarin jawabi. Amma a haka ake samun mutane suna zuwa suna posting. Yanzu wannan baturen Amerika kai, wato babu shugaban da ya bai wa Turawan mulkin mallaka dama na tozata ma ƙasar na irin wannan shugaban da muke kai. Wallahi shugabannin baya ba su ba wa Turawan mulkin mallaka irin wannan damar ba. Wai a ce wai har bature zai shigo ƙasar nan, ya zo fa a daidai lokacin da ya shigo ƙasan yake harzika Kiristoci, aka je aka yi wannan harin fa, amma har ya bar ƙasar nan ba a kama shi ba. Gwamnatin Plateau da yake munafuka ce, shi gwamnan da yake makaryaci ne, sai ya fito yana cewa wai mun kama shi. Ya gama wannan magana an kama shi, sai kuma a gan shi yanzu gashi a airport zai bar ƙasan. To an kama shi, ai dama tun da aka ce an kama shi nace ƙarya ne, munafukai ne. Nace inda da gaske sun kama shi, da za su kama shi su biyu da wannan tsohon dan ta'addan pastor ɗin nan, wanda tsohon dan fashin da ya tuba ɗin nan. Wai kaji da Allah, tsohon dan fashi ne ya zama malamin addini. In ba a Najeriya ba yana ake wannan? Tsohon dan fashi fa. Sai juye ya ce to Allah ya juya shi, ya bashi ya zama man of God, kuma sai ya samu mabiya. Kai malam, Kiristoci yanzu malam, in ba a Najeriya ba ina ake irin wannan addini? Wala a ƙasashen waje ba irin wannan Kiristancin. Sai aka ce to kamata yayi a kama shi shi kadai ko pastor din da ya je gaito shi aga suna rally a cikin jihar Plateau. Suwa suka tsara wannan harin? Su suka tsara ta. Me suke so a yi?